Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Sadi ta rako su har bakin motarsu. Suka shiga, sannan Sadi ta dubi Adnan tana wani kashe idanu. Yanzu sai yaushe kenan Yaya Adnan? Ya ɗan ja wani murmushi ya ce, a'a, wannan tsakaninku ne ke da ƙawarki. Ta ɗan ɓata rai ta ce, haba Adnan, yanzu dole in za mu haɗu sai ƙanwarka ta sani? Shi kenan yanzu ba ni lambarka. Amsar wayar ta yi ya saka mata sannan ya shiga mota. Ta ɗaga masa hannu haka kawai Afnan ta ji ranta ya ɓaci. Tsayuwar Sadi da Adnan. Ta ji tamkar ta miƙe ta shaƙe su, wani irin kishi ne mai zafi ya tokare mata zuciya. Da haka ko da ya shiga motar ya tada, ba ta kula shi ba har suka fara tafiya mai nisa. Hakan ya sa ya lura fushi take da shi, don haka ya takaro ta da magana ya ce, Afnan, yau na haɗu da ƙawarki da ta fi ki zafin ɗumi. Wai, charkwai kenan. Ta waiga ta kalle sa a hasale sai dai ba ta san abin da za ta ce masa ba saboda takaici. Hakan ya ƙaraci surutunsa har suka iso gida. Yana fakin ɗin motar tun kafin ya kashe ta fice. Da sauri ta fita. Don haka shi ma ya hanzarin fitowa ya riƙo ta, shi dai bai san abin da ya mata ba na fushi haka ba, don haka ya ce, haba 'yar ƙanwar, laifin me na yi ne? Me na yi miki haka ya sa kike fushi da ni? Haba matar, kar ki min haka. Fushinki zai fi komai ɗaga min hankali. A duniya zan iya jure komai amma ban da fushinki. Hawaye ne suka cika mata ido duk ƙoƙarinta na son maida su, amma sai da suka zubo. Har lokacin zuciyarta bai daina tafarfasa ba, ita kanta ba ta san irin kishinta ba. Hannu ya sa cikin aljihunsa ya ciro hankacif ya ba ta. Ba ta Musa ba ta amsa ta share hawayen suka nufi cikin gidan ba tare da ya ci gaba da matsa mata akan jin abin da ya mata ba. Tunda dai ya samu ta dawo walwalarta kamar da. Sadiya na tsaye gaban mahaifiyarta, ita kuwa uwar tata tana zaune tana sauraron abin da zai fito a bakin tilan ɗiyar tata. Sai da ta yi taku ɗaya zuwa biyu sannan ta isa gaban uwar tata. Sannan ta duƙa tana kallon ta ta ce, Momi, kin ga Adnan babban likitan ƙwaƙwalwa ne. Na tabbata ba ki hango abin da na hango ba. Momi, Adnan ya cancanci ya zamo surukinki ta kowace fuska. Daddy ya cancanci ya zamo surukinki ta kowace fuska don ya haɗa abubuwa da kowace uwa za ta yi ma 'yarta sha'awar aurensa. Momi, Adnan na da kyau, hankali ga tunani gami da hangen nesa. Sannan uwa uba ga wadata, don na tabbata ko da bai da komai nan gaba to zai tara, don kuwa Afnan ta faɗa min dadinta na can yana ƙera masa wani haɗaɗɗen asibiti wanda za a zuba masa ƙerarrun likitoci na nan ƙasar. Na nan ƙasar Naija da na ƙasashen waje. Momi, Adnan ya shiga zuciyata. Ki taimaka min na same shi a matsayin mijina kuma uban 'ya'yana. Ki taimaka min Momi. Hajiya Suru ta yi wani dogon murmushi kafin ta ce, lallai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Sadi, zaman nan da kika ga na yi ni ma tunanin da nake kenan. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Adnan ɗin nan da kike ganin sa ba iyayen Afnan ne suka haife sa ba. Babanta ne ya ɗauko shi daga ƙauye lokacin da uwarsa ta rasu. Anya su ma ba shirin haɗa shi da Afnan ɗin suke ba? Dan gida bai ƙoshi ba ai ba za a kai wa waje ba. Sadi ta yi shiru tana ɗan nazari don ta karanci abubuwa da dama a tsakanin Afnan da Adnan ɗin da Afnan ɗin. Ta ɗan yi wani takaitaccen murmushi ta ce, tabbas na lura da wata alaƙa a tsakaninsu, sai dai ai Momi ke ce goruba. Sai dai Momi ai ƙwace goruba a hannun kuturu ai ba abu ne mai wahala ba. Dan Afnan ai ba abokiyar takarata ba ce, sannan kuma Adnan ai ba ajinta ba ne ba. Hajiya Suru ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, wannan abu ne mai sauƙi tunda Hajiya Nafin ai a hannuna take. Don haka ki kwantar da hankalinki kamar kina jirgin sama mai ya ƙare. Sadiya ta ƙyalƙyale da dariya ta rungume momin nata tana faɗin, ina son ki momina. Adnan ya soma shirye-shiryen tafiyarsa zuwa ƙauye, ya je ya ga sauran 'yan uwansa. Don haka Abban Afnan Aliyu ya shirya masa tafiya da gagarumar tsaraba. Afnan ta kafe tana son ta bi shi tun da rabonta da Dadi ya kai ta an fi shekara. Haka ta dinga roƙon yayan nata don ta san abbanta mai sauƙi ne. Sai dai shi Adnan ya ƙi yarda don ya san halin Hajiya Nafi sarai. Don bai manta ƙiyayyarsa ba da zalunci a kansa ba. Don haka ya ƙi don kar ta janyo masa allura ta janyo garma. Tunda tsakanin sashinsa da nata akwai tazara mai yawa. Sai ka tsallake faluka ya kai 10, shi ya sa ma ba sa haɗuwa. Tun da ya soma gaishe ta, ta dakatar da shi ta ce kar ta sake ganin ƙafarsa a ɓangarensa. Daga nan ya daina ko da bi ta hanyar falon. Ranar Asabar, misalin ƙarfe 10 na rana, Adnan ya gama shiryawa tsaf. Ya hau wata dakakkiyar shadda, Afnan na gefensa tana kallonsa. Yana zuba kaya cikin jakarsa. Har ya kammala ya ɗago yana kallonta, ita ma shi ɗin take kallo. Ya ajiye jakar ya nufo inda take. Ya ce, yaya dai Afnan, na ga kamar kina cikin damuwa. Ta girgiza masa kai jiki a sanyaye ya ce, ba kya so na tafi ko Afnan? Kina so na zauna kusa da ke ko da yaushe ko? Ta ɗaga masa kai alamar i, ya ce, in har kin shirya aurena yanzun, in na je ƙauye sai na sanar ma malam ya samu Abba a yi magana in har kina son kasancewa da ni. Wani gajeren murmushi ta ja kafin ta ce, in har hakan ta faru zan fi kowa farin ciki. Mu yi aure mu tare a sabon gidan da Abba zai gina mana. Kullum mu kasance a tare, ina kusa da kai ina maka hira mai daɗi. Kullum mu kasance a tare, ina kusa da kai ina maka hira mai daɗi. Ban yarda da yawo ba balle hirar dare. Ka gane? Dariya ya yi ya ja dogon hancinta ya ce, yarinya in dai ni ne har sai kin gaji da ni kin ce na fice na ba ki waje. Ta zaro ido ta ce, in ji wa? Ta ce, Allah a'a, ai ni ba na gajiya da ganin ka kusa da ni. Duk wuya mu kasance tare. Na maka alƙawari. Duk wuya duk rintsi ba zan juya maka baya ba. Ya ce, insha Allahu ni ma ba zan guje ki ba. Afnan, duk rintsi za ki same ni mai riƙon alƙawari. Ke dai ki yi ta mana addu'a kawai. Ta ce, insha Allahu. Ya miƙe ya ce, kin ga za ki shagaltar da ni. Har inda motar da direba ke jiran sa ta raka shi. Har ya shiga, direba ya tada mota suka tafi, tana ɗaga masa hannu har suka fice. Afnan ta jiyo ta dawo duk da ta damu, ji take kamar babu sauran wanda ya rage mata a gidan. Don haka motar ta hau ta nufi gidan su Sadi. A can ta wuni, sai da magariba ta dawo bayan ta canza kayan jikinta. Ta nufi falon mom ɗinta. Ta same ta tare da wasu ƙawayenta wanda suka zo daga Turai. A can ta samo su. Bayan sun gaisa ta wuce falon Baba. Daga nan ta wuce falon Baba Hauwa. A nan suka kusa raba dare suna hira, kwata-kwata babu shaƙuwa a tsakanin Hajiya Nafi da 'yarta. Don in ka gansu wuri guda, to gaishe ta ta je yi. In ka gansu sai ka rantse ya da ƙanwa ne, don ba za ka ce uwa ce da 'ya ba. Don babu wannan shaƙuwar ta 'ya da uwa. Da safe kafin Abban nata ya fita, ta je ta same shi. Tana shaida masa yanzu suna level ɗin ƙarshe, watanni suka rage ta ƙarasa. Abba ya ce, shi kenan sai aure kenan ko? Ta yi wata dariya ta ce, kai Abba, kai ma har da kai? Ya ce, to Afnan, idan bai miki aure ba, zama za mu ci gaba da yi? Ta girgiza kai alamar a'a, ta ce, to amma Abba, da Yaya Adnan za ka yi mana auren ko? Ya ce, au, ashe ma ni da ke zulumin abin da ke raina. Ban sani ba, har kun gama kitsa komai tsakaninku. Ya ce, lallai kan Afnan, ni kaina ban ga ta zama ba. Cikin satin nan zan je Musawa na samu su malam a tsaida maganar auren naku kawai. Ban ga abin da zan tsaya jira ba. Tamkar ta daka tsalle har abin ya soma ba ma abban nata kunya. Ya ce, kai Afnan, wai ba kya jin kunyata ne? Sai a lokacin wata kunya ta zo mata, ta miƙe ta gudu ta bar falon. Ya girgiza kai yana dariya kafin ya ci gaba da latsa-latsen laptop ɗinsa. Satin Adnan 4 da tafiya, kullum suna maƙale da juna a waya. Kullum tambayar ta, don Allah yaya Adnan yaushe za ka dawo? Ya ce mata ta yi haƙuri a gama maganar aurensu, sai a ci gaba da shirye-shiryen bikin nasu. Ranar Asabar ita ce ranar da ta kasance aka ɗaura auren 'yar gwamna, ita da wani ɗan sarki, don haka biki ne aka yi irin na 'ya'yan manya. Su Hajiya Nafi ba zama, don su ne ƙirjin biki.
Ƙarfe 8 daidai ta turo aka ɗauki Afnan don halartar wajen bikin dinner ɗin da aka shirya a wani babban hotel. Afnan na sanye cikin ɗinkin ankon da aka yi don dinner. Taro ne aka yi na manya tare da dangin amarya da na ango. An sha raye-raye, ciye-ciye da tanɗe-tanɗe inda makaɗa da mawaƙa suka baje kolinsu. Afnan an sha rawa, hatta mominta ta cashe yadda ya kamata tun a wajen Afnan ta tsargu. Da kallon da wani mutum ke mata tamkar ita kaɗai ce a wajen. Har aka tashi, motar mom ɗinta ta bi. Tana shirin shiga ta ji ana kira. Ba ki ji ba, baiwar Allah? Ta yi tsaye tana kallon sa, ya ƙaraso kafin ya ce, "Baiwar Allah, sunana Jibril Ibra. Ina ɗaya daga cikin sojojin da ke take ma Janar Abdullahi Aminu Abba baya. A yanzu ma shi ne ya turo ni zuwa wajenki ya ce na amsar masa lambar wayarki." Wani gajeren tsaki ta ja, ta ce, "Wane shirmammen ne ya sa ka tsayar da ni? To ka koma ka ce masa duk ran da ya shirya amsar lambata, ya tako da ƙafarsa ya zo ya amsa." Jikinsa na rawa ya ce, "Ki taimaka Hajiya, wallahi za ki sa na iya rasa aikina." Afnan ta bi shi da harara ta shige motar. Mamsinta da ke jikin motar tana jin abin da ke faruwa ta ce, "Zo mana malam." Share ta kawai, ni ce mahaifiyarta. Ga katina ka kai masa ka ce za mu yi magana. Godiya ya shiga yi mata ta shige motar. Sannan shi ma ya juya a mota kuwa sai faɗa take ma Afnan tana faɗin, "In bacin ke sakarya ce, wa ya gaya miki irin waɗannan manyan mutanen ake ma wulaƙanci? Babban mutum kamar Janar har ya ce yana son lambar ki ki tsaya wauta da sakarci. Mutumin da yanda ake tsare da shugaban ƙasa shi ma haka ake tsare da shi. Motocin da ya zo da su ko gwamna bai hau irinsu ba, kowa shakkarsa yake, yana girmama shi. Wofi da ke kowa na fatan rabuwa da iyayensa lafiya. Amma ke sai haukar banza kawai kike yi." Ita dai Afnan ba ta ce mata ƙala ba har ta gaji da bambamin faɗanta ta yi shiru. Satin Adnan 6 da tafiya sannan ya dawo. Afnan ta shiga murna tamkar wacce aka yi ma albishir. Yana dawowa Affan Afnan ya danƙa masa asibitin da ya gama gina masa. Murna wajen Adnan kamar me. Adnan ya fara zuwa aiki, komai na tafiya daidai yadda ake so. Da dare misalin ƙarfe 9 Afnan na sashin Adnan yana mata wani bincike cikin laptop ɗinsa. Wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗauka ya duba yana duba lambar. Ya yi saurin kallon Afnan sannan ya katse kiran. Afnan ta kalle shi tana masa kallo irin na tuhuma. Kafin ta yi magana kiran ya sake shigowa, carab ta ƙwace wayar. Kan ya ankara har ta nufi waje. Cikin firgici ya bi ta falonta ta nufa tana shirin ƙullewa ya turo ƙofar. Don haka ta nufi bed ɗinta da gudu, ya sa ƙafa ya haɗo ta ta tafi taga-taga ya fusgo ta ta dawo jikinsa. Dariya take sosai ta ce, "Yi haƙuri yaya. Amshi wayar. Amshi wayar taka, ga shi nan." Amsa ya kama hannunta ya ce, "Kin raina ni Afnan, wai ni sa'anki ne?" Ta sa ƙara tana ba shi haƙuri. Ya sake ta ya gaba. Har ya kai bakin ƙofa ta miƙe tana faɗin, "Ai dai ga wayar nan, tawa na baka." Ya saurin dubawa ya ce, "Au, haka ne fa." Da sauri ya bi ta kafin ya cin mata har ta faɗa toilet ta rufe. Ya yi tsaye cike da takaici ba yanda ya iya dole ya tsaya yana mata magiya ya ce, "Fito ki bani kin ji 'yar matata. Babu abin da na ɓoye wanda baki san da shi ba." Ta window ta leƙo tana masa dariya ta ce, "Allah ba zan miƙo ba har sai na karanta komai." A kuɓule ya ce, "Wai ke ina wasa da ke ne? Yi haƙuri kin ji? Kin san babu kyau bincike." Bata tanka masa ba ta fara duba lambar da ke kiransa, friend kawai ta ga an sa. Don haka bata gane ko wace ce ba. Ta yi saurin zuwa inbox ɗinsa. Text ta ga na farko nata ne, na biyu ma nata ne, na uku ne ta ga an sa friend, don haka ta yi saurin buɗewa. Ɗan karantawa ta yi, "Peace be upon you, Adnan. Please, Adnan, save my life. Wallahi I cannot do without you. Ni ce na daɗe da zama zaɓinka. Saboda ni ce ajinka, I'm beauty, educated and richest. Please Adnan, ina so in zama matarka. You are sad baby." Gaban Afnan ya mummunan faɗuwa, wace Sadi ɗin ba dai tata ba. Hannunta na rawa ta cire lambar ta ga aiko ita ce. Ji ta wata juwa na neman kayar da ita. Ta dafe kai tana kiran sunan Allah. Ta rufe ido tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku. Ya Allah ka taimake ni kar na rasa Adnan." Jikinta ya saki ta buɗe toilet ɗin ta fita ta ma rasa ina za ta. Falon mom ɗinta ta nufa. A kwance ta same ta saman kujera tana chatting da laptop. Tana ganin ta, Hajiya Nafin ta tashi, gami da cire glass ɗin fuskarta. Afnan ta shige jikinta ta yi lamau, sai numfashi take.
Ta ce, waye ya ɓata min ran 'yar autata iye? Idonta ya kawo ƙwalla, murya a sanyaye ta ce, Mommy, Adnan ne. Ta ce, me ya miki ɗan iskan? Yanzun na je na ci masa mutunci. Ta girgiza kai ta ce, ba komai Mommy, wai Sadi ɗiyar gidan Mommy Surayya ce take son sa har da aiko masa da text. What? Wata gigitacciyar tsawa ta daka mata ta ce, kin ga dakata, tare da hankaɗa ta gefe har kanta ya bugu da kujera, jini ya fara zuba. Ta miƙe tsaye jikinta har rawa yake ta ce, me kike shirin faɗa min? So kike ki ce min son sa kike? Ban miki kashedi da shiga harkar matsiyacin yaron nan ba. Dube ki mana, kina nufin na sha wahalar naƙudarki a banza kenan? To wallahi ƙarya kike, in son sa kike, ni da kaina zan tsaya mata ta aure shi. Ita ce daidai da ajinsa ba ke ba. Ita 'yar gidan sanata ce, ke kuma babanki chief minister ne. Kin ga kuwa akwai tazara sosai a tsakaninku. Ta ce, sakarya kawai. Wuce min da gani tun kan raina ya gama ɓaci. Sannan gobe ƙarfe 10 jirgin Janar Abdullahi zai sauko, ma'ana zai zo wajen ma'ana zai zo wajenki. In kin ga dama ki wulaƙanta shi. Wallahi da sai na miki wulaƙancin da ke da kanki za ki dinga tunanin shin wai ni ce na haife ki ko kuwa dan ni? Shin wai ni ce mahaifiyarki ko kuwa? Dan ni a kan kuɗi ba abin da ba zan iya ba. Kina ji na? Maza ki ɓace min da gani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.